Makauniyar Hanya kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Masha Allah shine abin da Suleiman ke faɗi a cikin zuciyar shi, da haka suka isa katafaren gidan nashi da gumin shi ne ya gina mishi, domin alhamdulillah sun bar sana'ar su ta basaja kuma sun tsarkake zuciyarsu, sun roƙi Allah yafiya daga shi har Sardauna da Muktar. Sannan kuɗin su na halal sun yi gini. Kowa ya nemi sana'a, shi da ke da ilimi sosai ya nemi aiki kuma suna business sosai. Sallah ya fara umartar Hana da suka yi. Bayan sun idar ne ya kama goshinta ya dinga kwararo mata addu'o'i. Daga bisani ya jawo ledar kazar da ya shigo da ita ya ce su ci. Nan ta ce ta ƙoshi, jawo da ya yi jikin shi ya ce dole sai ta ci, haka ta ci kaɗan saboda a ƙoshe take sosai. Dan sun ci kazar da iya ta ba su a can. Bayan sun gama fita yi zuwa bedroom ɗin shi don shirin barci, ita ma ganin fitar shi ta samu saken faɗawa bedroom. Ta wanke baki da hannunta sannan ta yi fitsari ta fito. Ta je ta canza kaya don ba za ta iya kwanciya da na jikinta ba. Tana gamawa fadawa ta yi gado ta ja bargo, wayarta da ta yi ƙara ne ya sa ta miƙa hannu ta ɗauka. Ganin ya Suleiman ne ta turo baki kamar yana ganin ta. "Ki kawo min ruwa mara sanyi," ya faɗa tare da kashe kiran. Wallahi ya Suleiman ɗin nan kamar ba a fridge a bedroom ɗin shi, yana da takura. Tana ƙunƙuni ta zura ƙaton hijabinta ta fita. Kicin ta shiga ta ɗauko goron ruwa da kofi ta nufi bedroom ɗin nashi. Daga amsar ruwa ya finciko ta jikin shi har sai da ya tsorata ta. Nan ta fara mutsu-mutsu. Shi kuwa duk ya fara fita daga hayyacin shi, hakan nan ya fara aika mata da sakonnin shi masu wuyar fassarawa. To, Suleiman, sai dai mu muku fatan alkhairi. Barganar Sardauna kuwa tun bayan isar su gidan ya nufi bedroom ɗin shi, ita ma haka. Wanka Umaima ta yi ta zura kayan barci sannan ta bi lafiyar gado. Dan ba yunwa take ji ba. Sardauna bayan ya kammala shirin shi ya manta bai ce mata ta ɗauki kazar da suka shigo da ita ba. Sai ya bi ta da ita dan ya bata. Yana shiga yanayin da ya ganta cikin kayan barci ya tada mishi da hankali. Abin ku ga wanda daman shi ba neman mata yake yi ba. To kuma sai dai mu muku fatan alkhairin Sardauna. Bangaren Harun kuwa cikin fushi ya nufi bedroom ɗin shi ya barta a falo, zuciyar shi na masa ƙuna. Wai yarinyar da ya gama sani a titi bayan shi kuma ta ba wasu ƙattun banza kanta, ita ce ta zama matar shi ta sunna. Ranar yayi kuka da dana sanin abin da ya aikata, tabbas yayi kuskure kuma ya tuba yana neman yafiya a wajen Allah. Har gurin Rafi'at ya je, tsohuwar budurwar shi, ya tarar da ita ta haihu ya mace, ya mata komai sannan ya roki gafararta. A nan take sanar da shi ba cikinsa ba ne, ita ma ta ce ta tuba kuma wanda ya mata cikin ya ce zai aure ta. Dan ya mata fatan alkhairi suka rabu. Janifa Martin ya kore ta ya ce ta je ta duba ta tuba, baya ƙara neman mata, ya bata kuɗi masu yawa ya ce ta yi haƙuri. Tuni ya daidaita al'amuran shi da Suleiman, wanda daman gabar ta saboda yana neman mata ne, shi kuma Suleiman ya tsani hakan, shi yasa suke takun saƙa. Amma yanzu sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ganin kuka ba zai mishi ba, da kanshi ya je ya sami yana sannan suka yi sallah a ranar saboda yanayin da yake ciki bai iya bi ta kanta ba. Barcin su kawai suka yi. A gurguje abubuwa da yawa sun wakana kuma sun faru, soyayya mai tsanani ta wakana tsakanin Suleiman da Raihanatu. Da tsakanin Ali Sardauna da Umaima wacce ta yi sanyi duk abin da yake mata. Wadda duk abin da take yi ta bari ta kuma roƙi yafiyar Hana. Tuni yanzu sun zamo ɗaya kuma aminan juna. Kowacce na auren yayyanninsu. Tsakanin Harun da Rayyanatu yana ma sai son barka, dan yanzu duk sun warke zuciyoyinsu sun koma normal kamar daidai yadda suka faro rayuwarsu. Arziki sai ƙara taruwa yake a tsakaninsu, sun riƙe iyayensu tsaf suna kula da su. Umma kuwa ta je Misira wajen danginta. Ta koma can amma tana yawan zuwa saboda hanarta ga kuma surukarta yana da tilan ɗanta Harun ga su iya. Haka masarautar su Hana yanzu farin ciki ya wanzu sai hamdala bayan shekaru kusan 5. Zuwa yanzu Hana ta haifi tagwayen 'ya'yanta mace da namiji waɗanda suka ci sunan mai martaba da kuma Umma. An yi farin ciki da samuwarsu, 'ya'yan gata kenan kuma jikokin farko a zuri'ar. Mama ta ɗauki Hana wanka kullum Suleiman yana gidan. Ba shiri ranar da ta yi 40 ta mayar da ita ɗakinta. Sai lokacin hankalin shi ya kwanta suka koma gidansu suka ci gaba da soyewa. Yana ta haifi ɗanta namiji ya ci sunan mahaifin shi marigayi, ita ma Umaima ta haifi mace ta ci sunan Gimbiya Fatima. Komai yana tafiya musu yarda ya dace sai abin da ba a rasa ba wanda yau da gobe sai Allah. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu mai suna Makauniyar Hanya, da fatan ya ilmantar da ku kuma ya nishaɗantar da ku.
Kasance tare da mu a wani sabon ƙayataccen labarin namu. Bisalam.
Sauke kan nashi ya sake yi tare da sakin wata sassanyar ajiyar zuciya, komawa ya yi ciki. Sai dare sannan Suleiman ya dawo. Tana zaune saman kujera, jikinta sanye cikin hijabinta, ta kudindine kamar za ta yi mai. Tana jin sallamar shi ta miƙe da sauri, sai kuma hawaye. Da sauri ya ƙarasa. "Hana, lafiya dai?" Ture shi take daga riƙon da ya mata kafin cikin kuka ta ce, "Ka mayar da ni gurin Umma da kaka." Numfashi ya ja, "Hana, me yasa ke ba kya jin magana ne? Na ce fa ki daina wannan maganar, ki nutsu zaki je gurin sa, amma ba yanzu ba." Zaro idanuwa ta yi tare da sake fashewa da kuka tana dukan shi tun ƙarfinta. Domin ya riƙe ta kam, zaunawa yi bisa kujera da ita a rungume a jikin shi, sai ƙoƙarin ture shi take ƙoƙarin yi. Ya ce, "Hana," cikin wata iriyar murya da bata taɓa jin shi a cikin ta ba. Hakan yasa ta yi saurin kallon shi, lokaci guda duk ya juye mata, idanuwan shi kuwa sun yi jajawur kamar jan gauta. Yanayin da ta gan shi ya firgita ta. A ruɗe ta fara ƙoƙarin ture shi, amma ya riƙe ta kam a jikin nashi, jikin shi ko har rawa yake yi. "Hana, ki taimaka min, kar ki kashe ni," ya faɗa cikin wata iriyar murya. Yadda ya fara aika mata saƙon shi ya fi komai gigita ta, domin tuni ya cire mata hijabin da ke jikin shi. Kuka ta fara, "Ya Sulaiman, ban taɓa tunanin irin wannan ranar za ta zo gare ni da kai ba. Dan Allah kar ka ɓata min rayuwa ka cuce ni, kar ka tozarta ni ka raba ni da mutunci na. Kai yayana ne, ka sani." Zuwa lokacin ya fara neman fita a hayyacin shi saboda yadda take bugun nashi da zillo a jikin shi duk ta ƙara gigita shi. A firgice kinkime ta zuwa ɗakin gadon shi, sam ya manta da kanshi. Burin shi kawai ya samu biyan buƙatar shi. Haka suka ci gaba da kokawa, wata ƙarar azaba da Hana ta saki daga lokacin bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Nan take ta sume, yayin da shi kuma bai ma san abin da yake faruwa ba, ya tafi ta duniya. Haka Hana ta sume a riƙe a hannun shi ba tare ma da ya san me yake faruwa ba, saboda shi ya fita a hayyacin shi. Bangaren su Umma kuwa, daidai lokacin ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru, kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Harun, ka ci amanar Hana, kuma ba zan taɓa yafi maka ba wannan mummunan laifin da ka yi." Iya da ke kusa da ita ta ce, "Hafsatu, ki bar mishi baki, duk laifinmu ne da muka kasa duba buƙatar shi. Tunda Allah bai hana ba, ai da sai mu bashi ita ko?" Kuka kawai Umma ke yi, daidai shigowar Harun da sauri ta miƙe a rikice ta miƙa mishi hannu. "Ina Hana?" ta tambaye shi. Zuba mata ido yayi kafin ya ce, "Umma, ki yarda da ni, wallahi ba ni na ɗauki Hana ba." Girgiza kai ta fara yi tana hawaye. "Harun, ba zan taɓa yarda da kai ba, domin ni na san ƙarya kake yi mini. Idan har ka cutar da marainiyar Allah, to Allah ba zai taɓa barin ka ba. Harun, ba zan taɓa yafe maka ba idan wani abu ya samu Hana." Kuka take yi sosai da yasa jikin Harun yin sanyi, har shi ma bai san lokacin da hawaye ya wanke masa fuska ba. Waye ya ɗauki Hana shine tambayar da yake yi wa zuciyar shi. Da wuya abu ya saka Harun kuka saboda irin zafin zuciyar da Allah ya bashi, ga jarumta irin ta matsayin shi na soja. Amma dukawa yayi a gaban Umma, gwiwar shi a ƙasa, yana mai cewa, "Umma, ki yarda da ni, wallahi ba ni ba ne, na rantse miki da Allah ban san komai akai ba. Ki yarda da ni ummata," ya idasa cikin shekar kuka. Sosai kafin ya miƙe a hanzarce, "Bari na je gidajen rediyo da TV na ba da cikiya." Cikin azuma ya miƙe ya fita. Umma zubewa ta yi a gurin tana kuka, zuciyarta ta fara hasaso mata ba shi ba ne ba. Iya ma ɗan guntun hawayenta ta goge cike da jin takaicin wannan al'amari. Tana tausayawa Hana, musamman da ta san ba lafiya ce da ita ba. A can masarautar Balguma kuwa hankalinsu ya dawo jikinsu, mai martaba burin shi ya ga matarsa Gimbiya Fatima da suka haɗu sun yi kuka kamar ba gobe. Suka rungume juna tare da rungume Aliyu, ta ce, "Sardauna, kaga yadda rayuwa ta yi da mu ko?" Ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki." Hawayenta ta goge, "Sardauna, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ba tagwayena na gani ba. Gobe suna hanya ai," ya bata amsa tare da barin gurin, suka bi shi da kallo. Fulani fa hankali ya ki kwanciya tunda ta ji labarin abin da yake faruwa, ga kuma wanda bokanta ya sanar mata. Zagaye ɗakin take cike da tashin hankali, ba ta so asirinta ya tonu. Don haka sai ta bi duk hanyar da za ta bi don ganin asirinta ya rufu. Kuma ta ci gaba da gudanar da mulkinta cikin son ranta yadda ta ga dama. Da wannan tunanin ta kira Jakadiya domin su kulla abin da za su kulla. Suleiman bai raga wa Hana ba sai wajen gefen la'asar. San bai san halin da take ciki ba, murginawa ya gefe yana sauke numfashi, murmushi yake saki, bai taɓa tsintar kanshi cikin farin ciki irin na yau ba. A hankali ya shafa ɗan ƙaramin gemun shi, wanda ya ƙara wa fuskar sa kyau. Lallai Hana ta shayar da shi farin ciki ba ɗan kaɗan ba. Haka nan yake jin shi a wata sabuwar duniya wacce bai taɓa jin shi ba.
Juyawa yayi da fuskar ta daidai saitin tashi, a razane ya miƙe ganin yanayin da ya ganta. Hana ya kira sunanta cikin sauti mai girma. Girgiza ta yake amma ba alamun rai a tare da ita. Da hanzari ya zura tallabiya, ita ma buɗe drawer ya ciro mata wata doguwar riga ya zura mata. Sannan ya kinkime ta a rikice sai mota. Kai tsaye wani asibiti ya kai ta mai zaman kanshi, sun amshe ta sannan likita ya fara duba ta. Suleiman ya kasa zama sai kawai da komowa yake yi. Me yasa ya mata illa haka? Dafa kanshi yayi da ƙarfi, sannan ya saki kan tare da harbin iska. Ya manta da farin shiga ce ita, a zuciyar shi ya ce, ko dan nima din farin shiga ne oho, ya san dole hakan ta kasance domin a tsawon shekarun nan nashi bai taɓa tarayya da kowace mace ba. Kuma ya san cewa dole dama Hana za ta shiga irin wannan halin. Likita ta ce tana son ganin shi a ofis, da sauri ya bi ta jikin shi har rawa yake yi. Kujera ta nuna masa ya zauna, rubutu ta yi a wata takarda kafin ta ɗago. Farin gilashinta ta cire ta dube shi sosai ta ce, da alama amarya ce ko? Yarinyar nan kuma kai ne mijin nata. Da sauri ya gyaɗa mata kai alamar i. Amma me yasa ka mata fyaɗe haka? Da sauri ya zaro ido cike da tsoro ya ce, fyaɗe kuma likita? Rubutu ta kuma yi kafin ta ce, eh mana, to me zan kira hakan? Gaskiya baka kyauta ba, baka ganin ƙaramar yarinya ce? Kuma da alama dai bata saba da irin wannan rayuwar ba, ka sani ai. Wannan ai sai dai mu kira shi da fyaɗe, dole sai mun yi mata ɗinki. Sosai likitan ta bashi kunya, ƙasa yayi da kanshi bai iya cewa komai ba, amma sosai gaban shi ya faɗi. Gami da yanayin da ya ji na cewa ya yi wa Hana ɓarnar da dole sai an mata ɗinki ma. Hana ko ta sha kuka, ji take kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta saboda takaici da abin da yayi Suleiman ya mata. Shikenan ya ɓata mata kowane shirinta game da gidan aurenta. Sai dare sannan aka sallame su. Likitar ta ƙara jaddada mishi, to Suleiman sai fa kayi haƙuri. Dan nan da wata guda ne kafin nan ta warke sosai. Ka san kuma irin yanayin yadda zaka ringa tafiyar da matarka. Murmushi yayi sannan likitar ya mata godiya suka tafi. Tun a mota Hana ke kuka har suka shiga gida. Ɗaukar ta yayi cak har ciki sannan ya haɗa mata ruwa mai ɗan zafi da kanshi ya dinga gasa ta. Ita dai rintsa idanuwa take yi da ƙarfi idan ban da hawaye babu abin da take yi. Haka ya gama mata komai sosai kuma ta ji daɗin jikin nata. Ɗauka ta yi zuwa bedroom inda ya sauke ta a bakin gado. Fita yayi kicin ya haɗo mata tea mai kauri ya kawo mata. Girgiza kai ta yi alamar a'a. Zaunawa yayi a kusa da ni. Zaki amsa ki sha ko sai na yi miki ɗure ne? Ya ce cike da tambaya. Ganin ba ƙaramin aikinsa ba ne tsaf zai iya, ya sa ta ta karɓa ta fara sha a hankali. Ta sha kusan rabi sannan ta ajiye magungunan da suka bayar a asibiti. Ya haɗa min na sha. Sannan ya ɗauko riga doguwa ta atamfa ya saka mata a jikinta. Sallar la'asar ta yi sannan ta sake kwanciya. Nan take ko barci ya kwashe ta. Bai hana ta barcin ba duk da yamma ce ganin tana cikin lalura. Gidajen rediyo da ke faɗin garin Kaduna ɗaiɗaiku ne Harun bai ba da cikiyar Hana ba, haka gidajen TV. A gajiye ka iya dawo kana kallon shi kasan ya wahala, ko abinci wunin ranar kasa cin sa yayi. Iya ce ta dawo, iya ce da ta ga ya dawo ta matsa mishi shine da ƙyar ya ci kaɗan. Nan take kuwa zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Kwanciya yayi ɗakin iya ya lulluɓe sai rawar ɗari yake yi. Nan fa hankalinsu ya ƙara tashi. Iya ta ce, Hafsatu, lalubo min lambar Suleiman ya zo ko asibiti za mu kai shi. Ita ma cikin tashin hankali ta amsa domin sosai ya bata tausayi. Sai dai ta kira Suleiman ɗin wayar shi a kashe take. Iya ta ja tsaki, to shi kuma ina ya shiga ne ne? Kemis Umma ta je ta kira mai kemis ɗin, shi ya zo ya duba Harun sannan ya ƙara mishi ruwa. Bangaren Salim kuwa ya fi sati a kwance a asibiti bai san inda kanshi yake ba, ko da aka sallamo shi a gida sai ya zama wani iri, baya yawan magana, idan kuwa zai yi maganar akan Hana ce yana yi yana kuka kuma. Abin ya dami iyayen shi har ya tunzura mahaifin shi ya ɗauke shi ya mayar da shi London gurin aminin shi da yake mazaunin can ne. Haka ya sama mai aiki sannan mahaifin nashi ya ce idan bai cire Raihanata a zuciyar shi ba bai yafe mishi ba, tunda saboda ita yana neman mayar da kanshi mahaukaci. Ya yi kuka ranar kamar ba gobe, aminin mahaifin shi ya ce ya bashi ƴar shi Saima. Bai bar ƙasar ba sai da aka ɗaura auren Dr. Salim da Saima. Sannan mahaifin shi ya siya mishi wani ƙaramin gida a can. Salim yana aikin shi kuma yana tare da matar shi Saima wacce a kullum take ƙoƙarin ganin ta jawo hankalin shi gare ta domin sosai take ƙaunar shi ita. Yana ƙoƙarin cire Hana a zuciyar shi ko dan saboda sharaɗin da mahaifin shi ya gindaya mishi ne, amma ya san rabuwa da santa abu ne mai matuƙar wahala a gare shi. Muktar, lafiya na ganka cikin daren nan? Haba yana, ai kin san maganar gizo bata wuce ta ƙoƙi ko? Ya faɗa tare da jawo ta jikin shi, tare da aika mata da wasu saƙonni. Bayan sun gama komai tare suka yi wanka sannan suka kwanta rungume da juna. Muktar ya ce, yana gobe za ki raka ni wani waje kuma ba cikin garin nan ba ne.
Bata damu kanta ba na san ta san me yake faruwa. Kanta yana saman ƙirjin shi tace, "To Allah ya kai mu." Ai kuwa tun da safe suke shirin su, zuwa 10 na safe suka fita. Gidan abinci ya fara kai su, sannan suka wuce inda ya ce za ta raka shi din. Hana kuwa wajen 8 na dare ta farka, ba laifi jikin nata ta ɗan ji daɗin shi sosai. Da sauri ta faɗa toilet, wanka ta sake yi tare da gasa jikinta sosai domin likitar ta sanar mata da muhimmancin yin hakan. Ta gama tare da ɗauro alwala, sai da ta idar da sallar magariba da isha'i. Sannan ta fito jin cikinta na kukan yunwa. Tana fitowa daidai da shigowar shi, hannun shi ɗauke da leda bayan yayi sallah. Ya wuce ya musu take away, da sauri ya ƙaraso ganin irin tafiyar da take yi. Sannan ya ce da ita, ko ƙala bata ce mishi ba, ta zauna bisa kujera. Da sauri ya zauna tare da buɗe mata take away ɗin ya miƙa mata, ba musu ta amsa saboda yunwar da take ji. Zuba mata ido yayi babu ko ƙiftawa. Ita kuwa kanta a ƙasa take cin abincinta. A hankali ta ɗago kai, karaf suka sake haɗa idanuwa, da sauri ta kai da kanta don ba za ta iya jurar kallon shi ba. Murmushi ya sake tare da buɗe nashi ya fara ci yana yi yana kallonta. Ita dai cin abincinta take yi jiki a sanyaye, ranta fal da tunanin ummanta da iya, Allah sarki iya, su yi faɗa su shirya. A haka suka kammala cin abincin. Tashi za ta yi ta ji ya jawo ta da ƙarfi, ai kuwa ta faɗa zaman jikin shi. "Wayyo Allah," ta faɗa a hankali. Ɗago fuskar ta yayi suna kallon juna. Numfashinsu na haɗewa da na juna. Kasa ta yi da nata idanuwan don ba za ta iya jurar hakan ba. Muryar shi cikin sanyi ya ce, "Hana, da safe za mu yi wata tafiya." Da sauri ta ɗago kai, "Za ka kai ni gurin umma na ne?" Bata san lokacin da ta yi maganar ba ma. Girgiza kai yayi ya ce, "Za dai ki raka ni, idan mun ce za ki ga ko ina ne." Ajiyar zuciya ta sauke da tunani fal a ranta, da kanshi ya kai ta har ɗakin ta ta kwanta. Da safe kuwa wurin 10 na safiyar suka gama shiri, idan banda faɗuwa babu abin da Hana take ji daga banta yana yi. A haka har ya kulle gidan suka shiga mota ya bata wuta. Babu wanda ya kuma magana a cikin su har suka yi tafiya kusan ta awa 3, dan daga ƙarshe ma Hana barci ta fara har suka isa garin tana barci. Sai da ya tada ta bayan yayi fakin ya gyara mazaunin hijabinta tare da fitowa da ita ta bi bayan shi. Sai kalle-kalle take yi da alama nan masarauta ce ta faɗa a zuciyarta. Duk inda suka wuce ana miƙo musu gaisuwa kamar sun ga manyan mutane. Ita abin mamaki da haushi ma ya fara bata. Wani babban falo na alfarma suka nufa inda ya sha kyau, komai na alfarma irin na sarakuna. Duk kafin ta zauna idanuwanta suka haɗu da na yana, wanda lokaci guda suka dafa ƙirji tare da zuba wa juna ido, kowannensu yana mamaki da ayyana irin kamar su. Zuwa can Hana ta kawar da idanuwanta daga na yana ta kallon mutanen falon. A razana ta miƙe tare da nuna shi da yatsa. "Sardauna," ta faɗa muryar ta na rawa tare da kakkarewa. Shi ma zuba mata ido yayi bai ce komai ba. Yaya Suleiman ne ya kama ta ya zaunar da ita kusa da shi. Shigowar mai martaba da Gimbiya Fatima ne ya sa gurin tashi cike da girmamawa ana miƙa musu gaisuwa. Yayin da shigowar su ya sa ƙirjin Hana tsananta bugawa, tana son tuno wani abu amma ta kasa. Nan take ta saka wata ƙara tare da zubewa a gurin. Abin da ya jawo sauran hankalin mutane kenan, aka nufe ta da mugun gudu. Suleiman kuwa daman ya riga kowa isa gurin nata cike da tashin hankali. Haka Sardauna da yana tuni suka karasa ga mai martaba da Gimbiya Fatima ga mutanen fadar. Sumewa ta yi saboda kaduwa da son tuna wani abu da ya shuɗe a rayuwarta amma ta kasa tunowa. Shine ya sa mata makuwa, shine ya sa mata kaduwa mai tsanani. Tuni Suleiman yake jijjiga ta da wani irin sauri yayin da yana ta fara hawayen da bata san dalilinsa ba. Sardauna ne ya tashi ya kawo ruwa mai sanyi aka fara shafawa Hana a fuska, sai a lokacin ta fara numfashi a hankali tare da buɗe idanuwanta. Tana tunaninta abin da ta gani ko mafarki ne, amma ta ga saɓanin hakan. Rungume Yaya Suleiman ta yi tana ajiyar zuciya ƙasa-ƙasa don ta kaɗu da yawa. Gimbiya Fatima sai kallon yaran nata take cike da ƙauna amma ta kasa cewa komai. Waziri ne ya fara buɗe taro da addu'a kafin ya ɗora da murnar samun lafiyar mai martaba da kuma ganin iyalin shi cikin ƙoshin lafiya. Sannan ɗaya bayan ɗaya aka fara mishi murna, sannan aka sanar da Sahana makasudin batan su ma. Sardauna ya ce, "Tare da ƙannena muka fita daga masarautar nan, ba mu tsaya a ko ina ba sai garin Kaduna, tare da taimakon aminin mahaifinmu Alhaji Tanimu. Wurin shi na zauna, sannan kuma na bawa abokina da muka haɗu da shi a can Hana, wato Suleiman. Shi ne ya kai ta gidansu, duk da a lokacin mahaifiyar shi bata amshe ta ba sai kakarsu. Daga baya kuma ta koma hannun ƙanin mahaifin shi. Tabbas na san Hana tana cikin kwanciyar hankali, sai matsalar ta ɗaya ciwon da take fama da shi wanda a da ba ta da shi, kuma likitoci sun yi bincike sun ce ba su gano komai ba, wai lafiyar ta ƙalau. Bayan yanayinta ya nuna ba ta da cikakkiyar lafiya. Hana mun haɗa aurenta tare da Suleiman ba tare da ta san hakan ba, sannan gidansu ma ba su sani ba.
Shine ya buƙaci hakan domin ƙaunar da yake mata. Alhaji Tanimu shine ya ba da auren Hana ga Suleiman, wanda aka yi shi a masallacin Juma'a, sannan har lokacin tana a gidansu. Yana kuma da tana hannunmu, amma ta gudu ta shiga duniya. Na yi ƙoƙarin ganin ta daidaita al'amuranta, amma hakan ya fuskara. Shi yasa na haɗa ta da abokina Mukhtar domin ya kula min da ƙanwata. To shine suke gida ɗaya tare, wanda gidanta ne dama. Ni kuwa dama ina hannun Alhaji Tanimu, inda tun bayan abin da ya faru zuciyata ta ƙeƙashe, nake ganin mutane ba su da imani. Shi yasa muke sana'ar mu tare da abokaina Suleiman da Mukhtar. Wasu sukan mana kallon 'yan damfara ko barayi, amma ba haka ba ne ba. Muna yi ne saboda masu kuɗi da ba sa taimako ko kuma 'yan siyasa barayi, wanda ko da mun amshi kuɗaɗen muna badawa ne ga gidajen marayu, miskinai da gajiyayyu. Gaba ɗaya gurin ya ɗauki kabbara, inda Yana da Hana babu abin da suke yi sai kuka. Daman nan ne asalin su. Runguma juna suka yi suna kuka kamar ransu zai fita. Gimbiya Fatima ta taso tare da rungume su, ita ma tana nata kukan. Masu saurare, a nan za mu dakata. Ku jira mu a shirinmu na gaba.